Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka mana subscribe. Idan kuma shine zuwanka na biyu, ka danna mana alamar like. Shugaban ƙasan Qatar ya yi gargaɗi game da dakatar da shugaba Janar Muhammadu Buhari, wato na ƙasar Najeriya kenan. Kamar yadda kuke kallo, yayin da ya dakatar da shi, kana yake cewa baya da buƙatan ziyarar da shi shugaban ƙasa Buhari zai kai masa. Sai dai har ga wannan lokacin kai tsaye ba a san menene dalilinsa na dakatar da Buharin ba bisa ƙudurinsa na son ziyartar a ƙasar na Qatar. Sai dai mutane masu sharhi duba da yanayin wato yau da kullum bisa nazari da kuma ƙididdiga ya nuna cewar abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma yadda shugabancin Janar Muhammadu Buhari yake tafiya a Najeriya, wannan dalilin ya sa shugaban ƙasar Qatar ɗin ya dakatar da shi, ya ce baya da buƙatar ziyararsa a daidai kuma wannan lokacin. Kana har yayi wani bayani cewar inda yake miƙa maganarsa cewar yana da buƙata ne ko da ko Buhari zai ziyarce shi, sai dai ya bari a 2023. Wannan maganar da yi ta jawo cece-kuce kuma ta ba wa mutane mamaki, yayin da kowa kan iya fassara abun da wasu wato manufofi mabambanta. Kamar da suke tunanin cewar eh to a 2023 bayan zaɓe kenan, kafin Buhari ya miƙa mulki ko bayan ya miƙa mulki ya sauka daga kan wannan kujera. To kaɗan kenan daga abubuwan da ke tafiya a daidai wannan lokacin. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa